Mun karanta aya ta 229 ta suratul Baqara, za mu maimaita domin mu ƙara bayani akan fassaranta insha Allah. Allah maɗaukaki ya ce at-talaqu marratan.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wannan aya ta ƙunshi darussa masu yawa. Daga cikin abubuwan da ayan take karantar da mu akwai hikimar Allah Maɗaukaki na takaita adadin saki daga ɗaya zuwa uku. Allah Maɗaukaki ya takaita adadin saki daga ɗaya zuwa uku. Yin haka rahama ce ga mata a tsarin karantarwa na addinin Musulunci. Kasancewar a zamanin jahiliya shi namiji yana da ikon ya sake mata kuma ya dawo da ita ko da adadin sakin nasa ya kai 1000. Yana iya sakin mata ya ƙyale ta sai ta kusa gama idda kafin nan ya zo ya ce ya mai da aurensa. Bayan ya dawo da ita ya sake sakinta. Shi bai riƙe ta ta ji daɗi ba kuma bai sake ta wani ya aure ta ba. Wannan wani salo ne na ƙuntatawa ga mata wanda Larabawa suke yi kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka babu shakka wannan aya wata rahama ce daga cikin ayoyi waɗanda suka ƙunshi rahamar Allah Maɗaukaki ga al'ummar musulmai. Domin in ba don zuwan wannan aya ba, babu shakka da ana nan akan wancan al'ada da Larabawa suke yi kafin zuwan Annabi Muhammad. Ita wannan aya rahama ce ta Allah Maɗaukaki ga mata. A yanzu wajibi ne maza su sani, saki wanda ɗan adam yake da ikon ya mayar da matansa guda biyu ne. Darasi na farko kenan, at-talaqu marratani inji Allah Maɗaukaki. Saki wanda namiji yake da ikon mayar da matansa guda biyu ne, marra biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In ma ya riƙe matansa a bayan saki na biyu, ya riƙe matansa tare da alkhairi, ko kuwa ya ƙyale ta, ya fita hanyarta, ya rabu da ita ta yi wani aure tare da kyautatawa, babu cuta ba cutarwa. Sannan mun fahimta cewa yin saki uku a kalma guda, mutum ya yi saki a kalma guda saki uku a take a lokaci guda, ko adadin sakin nasa ya fi uku, ya kai 100 ko 1000 ko ma miliyan, ko kuma ya kai adadin taurari kamar yadda muka karanta a baya. In dai adadin saki ya fi ɗaya yana nan a matsayinsa na guda. Wannan ita ce fahimta mafi inganci daga fahimtar da malaman sunna suka yi makarantarwar Annabi Muhammad. Wanda ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, da wanda ya ce ya sake ta saki biyu, da wanda ya kai sakin adadi guda 100 ko 1000 ko ma miliyan, yana nan a matsayin saki guda ne. Babu shakka an samu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka ba da fatawoyi daban-daban. Waɗannan fatawoyi da suka bayar sun ba da fatawan ne bisa la'akari da yanayin zamani da kuma tsari na ladabtar da al'umma. Amma ku sani babu ɗan adam da yake da ikon canza hukuncin da Annabi Muhammad ya yi a duniya, babu shi.
Abinda manzon Allah ya hukunta kuma ya bar duniya a kansa, wannan shine hukuncin da yake aiki har tashin kiyama a wajen Allah Maɗaukaki. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Matsala game da saki uku a kalma guda ko saki uku a take a lokaci guda matsala ce mai tsawon gaske. Wallahi za mu ɗauki kwana 7 ana maganar ba mu ƙare ba. Amma Shekul Islam Ibn Taymiyyah hakika yana cikin malamai na sunna da ɗaɗɗu waɗanda suka yi ƙoƙarin tantance wannan al'amari kuma suka ba da hujjoji. Mutum in dai ba son zuciya yake bi ba, muddin ya karanta hujjojinsu ya dole ne ya yarda da cewa abin nan da suka faɗa shine mafi inganci a sunnar Manzon Allah. Don haka mun takaita maganganu ne, wanda yake son ya samu cikakken bayani sai ya nemi Majmu'u Fatawa, mujallar na 3, shafi na 13 har zuwa 25, ko ya nemi littafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, misali Zadul Ma'ad, mujallar na 8, don akwai bugu iri-iri. Nawa Zadul Ma'ad ɗin bugun nasa ya kai mujalladi 12. In ka duba mujallar na 8 shafi na 282, da I'lamul Muwaqqi'ina mujallar na 3 shafi na 25 zuwa 40, da Ighathatul Lahfan shafi na 153. Idan ka nemi waɗannan littafan, matuƙar kana da sha'awar riko da sunnar Annabi Muhammad, in dai akan matsala ta sakin aure uku a lafazi guda ne, da ikon Allah za ka samu gamsuwa. Magana ta gaskiya ita ce, wanda duk ya yi saki fiye da saki guda a lafazi guda, wannan sakin nasa yana nan matsayin saki guda, don Allah maɗaukaki ya ce at-talaqu marratani, ba a goyon saki ya ku jama'a. Muhammad bin Salih al-Usaimin a tafsirin nasa, wannan tafsirin hakika yana da kima. Malamin ya tsara tafsirinsa a tsari wanda ya dace na fahimtar malaman sunna. Ya kawo maganganu da dama akan fahimtar da malaman sunna suka yi wa mas'alolin da aka samu saɓanin fahimta tun daga kan sahabban Annabi Muhammad har abin da ya kawo ga kan tabi'ai zuwa ga malamai na yanzu. Inda duk aka samu wata aya da take da mushkila, wannan malami yakan yi ƙoƙarin ya fayyace gaskiya. Allah ya masa rahama. A tafsirin nasa, mujalladi na 3, shafi na 111, ya ce wa min fawaid al-aya, yana daga fa'idojin da ayan nan take karantar da mu, annal wajiba alal mar'i alladhi tallaqa zawjatahu ahadu amrayn. Wannan aya ta 229 ta Suratul Baqara tana karantar da mu cewa duk mutumin da ya saki matansa wajibi ne yayi ɗayan biyu, in ji wannan malamin. Kuma wallahi gaskiya ne. A cikin wannan aya Allah Maɗaukaki ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kai da kai sakin matarka, to wajibi na nan akan ka ɗayan biyu, ka ɗauki guda. Imma imsakun bi ma'rufin, ka saki matanka saki na farko, an dawo an yi na biyu, to dama ɗaya ta rage maka. Allah Maɗaukaki ya ce to imma imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ka yi riƙon auren matanka ɗin nan riƙo na zaman alkhairi, ko kuwa ka kyala matanka ta je ta yi wani aure a rabu lafiya, babu cuta babu cutarwa. Dole ne ka ɗauki guda. Kar ka yadda ka cutar da wata mata. Duk mutumin da ya cuci wani, ku tabbata a kiyama bai tafiya makomarsa sai Allah Maɗaukaki ya yi sakayya. Don haka ɗayan biyu ne, kai mijin da kake da nufin yin saki, ka tabbata ko dai ka rabu da matan nan rabuwa mai kyau, ba abin da Bahaushe yake faɗa an rabu da dutse a hannun riga ba. Tasrihun bi ihsanin, inji Allah Maɗaukaki. Ko dai ka riƙe ta zama na alkhairi babu cutarwa, ko kuwa ka rabu da wannan matan rabuwa tare da kyautatawa. Kun ga wannan magana Allah Maɗaukaki ya dunkula ta. Magana tana buƙatar bayani mai tsawo wallahi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad, mujallal na 9, shafi na 708, Yace walaysa fil qur'ani annaha ba'da bulughil ajali tahillu lil khuttab. Ka saki matanka saki na farko, babu mamaki an gyara auren, saura igiya biyu, ana nan ana zaune, ka sake warware guda, ina ce saura ɗaya, to shi ma ɗayan dai haƙurin ya gaza, ranar sai ka warware shi. To abin da Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa kai a cikin Zadul Ma'ad, ya ce in sakin naka bai kai uku ba, ka yi saki na farko, matan nan ka dawo da ita aka yi na biyu, to yaushe ne matan nan take halatta sauran zaurawa su neme ta bayan ta gama jini uku? Yace a Qur'ani, duka littafin Allah Maɗaukaki, littafin Alƙur'ani, babu inda aka ce da zaran matanka ta gama haila ta yi jini uku ɗin nan shikenan kuma zaurawa sai su yi layi a ƙofar gidanka. A littafin Allah Maɗaukaki a Alƙur'ani babu inda aka faɗi haka. Bi ma'ana, ai mutum in ya sau matarsa a gidansa za ta yi idda, in dai sakin na farko ne ko na biyu, abinda sunna ta karantar kenan. To shin a lokacin da ka saki matanka saki na biyu, ta zauna a gidanka tana idda, wani lokaci ne zaurawa suke da ikon su ma su kawo hari? Tunda yanzu dai baka buƙata ko? Allah ya baka ɗayan biyu, ka zaɓi guda, imma imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Daidai wace gaba ne yake halatta wasu mutane su nemi wannan matan tunda yanzu dai ka sake ta? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce babu inda Allah maɗaukaki a cikin littafin Alqur'ani ya nuna cewa ita wannan matan daidai ne zaurawa su aure ta kamar wannan ayan da muka karanta. Bal fihi, ya ce abinda Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani fi hadhihi al-hal imma an yumsika bi ma'rufin aw yusarriha bi ihsan. Abinda Allah maɗaukaki ya faɗa game da ajali na ƙarshe na zamanka da matanka wacce ka saka, ya ce ka yi ɗayan biyu, ko dai ka riƙe ta ko ka rabu da ita. Fa in sarraha bi ihsanin hallat hina idhin lil khuttab. Idan ya kyala wannan mata har ta fita idda, tana halatta ga zaurawa, wanda yake da bukatan zawarcin matan yana da damar ya zo ya yi. Wa ala hadha fadilalatul qur'ani bayyina. Don haka abin da ayar Qur'ani ta nuna a bayyane yake, annaha idza balagat ajalaha, lokacin da matan ta iso ajalin ƙara idda, ka sake ta saki na farko, an yi na biyu, wa hiya inqiba'u salasati qur'in, tana gidanka, ka sake ta saki na biyu, ta yi jini na farko, ta ga na biyu, ta zo ta yi na uku. Wa huwa inqiba'u salasati qur'in bin qita'id dami, a lokacin da jini na uku ya ɗauke, a wannan lokaci ne Allah yake maka wannan magana, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. At-talaqu marratani, daman saki guda biyu ne wanda ake iya gyara aure. A lokacin da kai saki na biyu, matan nan tana nan a matsayin matarka, ba ta fita daga hakkin aurenka sai ta gama jini guda uku. A lokacin da ta gama jini na uku shine Allah ya ce in ba ka riƙe matanka tun da dama sakin guda biyu ne, aw tasrihun bi ihsan. Ibn al-Qayyim ya ce fa imma an yumsikaha qabla an taghtasila, abinda Allah yake nufi shine a lokacin da matan ta yi jini na uku, to kana da damar kafin ta shiga bayan gida ta yi wanka. Ba ta gama jini uku ba, jini na uku ya ɗauke, za a yi wankan fita daga haila. To wannan gaban ne lokacin rabuwanka fa da wannan matan, inji Allah Maɗaukaki. Allah ya baka damar ka riƙi matanka ka mai da ita a lokacin da take jini na farko, ya baka wannan dama a lokacin da ta shiga jini na biyu, ya baka kuma daman tana cikin jini na uku, kai har jinin ya ɗauke. To dama ta ƙarshe kafin ta shiga ta yi wanka, maza ka mayar da abinka. Fataktasilu indahu, ta yi wanka a gidanka.
Kafin ta shiga sai ka ce na mai da ke, shi kenan ta zama taka. Wa imma an yusarrihaha, Ibn al-Qayyim ya ce ko kuwa ya kyala wannan mata ta zama halaliyan zaurawa. Fatagtasila, ta ya za a yi ta zama halal ga kowa? In ta yi wanka. Da zaran ta yi wanka, wallahi ko tana gidanka, in ta gama wanka ta fito kuma shikenan. Ko kai ne kake da bukatan ta, sai dai a sake sabon aure da kuma sabon sadaki da sabon sharuɗa. In ka ƙyale ta shiga ta yi wankan nan ta fito, to fa an gama. Shine abin da Allah Maɗaukaki yake faɗa, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan shi yake nuna maka cewa a musulunci saki na farko mace za ta yi idda ne a gidan miji, saki na biyu mace za ta yi idda ne a gidan miji. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da yake ƙara sharha akan wannan matsala a cikin Zadul Ma'ad a mujallar na 9 shafi na 709 ya ce fasawabu anna tasriha, abin da Allah yake nufi da ka ƙyale matan, tasriha anna tasriha bi ihsan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Me ake nufi da rabuwa da ita tare da kyautatawa? In ta gama wanka ta fito, to aure ya ƙare, baka da ikon cewa na mai da ke. Idan kana da buƙatar wannan mata, to sai dai kuma a shirya sabon aure. To duk da haka hakkinta kuma bai fita a kanka ba, baka rabu da ita rabuwa na kyautatawa ba sai ka tara kayanta ka mayar gidansu. Shine Allah yake cewa fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, rabuwa tare da kyautatawa. To rabuwa tare da kyautatawa, ka batta ta kira mai amalanke tana jiran kayanta, anya ku an rabu rabuwa na lafiya? Kai ne ake magana a kanka cewa ka kyautata mata wajen mayar da ita ga iyayenta, wato ka kyautata wajen rabuwa da ita, da kai Allah yake magana ba da ita ba. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, da wa Allah yake magana tsakanin kai da matan? Da kai ake magana. Kai ne kake da ikon riƙon aure kuma kai kake da ikon sakin auren. Don haka da kai Allah yake magana, ya ce in ma ka mayar da matanka kafin ta yi wanka, ko kuma ka saki matanka, amma fa rabuwan da za ka yi da ita a wannan lokaci a kyautata. To in ka batta ta nemo masu wilbaro suna jidan kayanta, ka kyautata? Yana da kyau ka ba wa kanka amsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa sawabu anna at-tasriha irsaluha ila ahliha. Don haka maganar da take gaskiya, maganar da take zama daidai, fahimta mafi dacewa ita ce ka ɗauki wannan mata da kayanta ka mai da ita gidansu ba da bulugil ajali, bayan ajali ya isa. Ka ƙyale ta ta gama idda, jini na farko ya ƙare baka mai da ita ba, aka yi na biyu, har aka yi na uku, har ta shiga ta yi wanka ta fito, kai baka da sauran buƙata da wannan mata. Sai malamai sun ce li kulli saqitin laqitun, duk abin da ya faɗi akwai mai tsintan irinsa. Kai ne kake ganin baka san wannan matan, wani na nan ya daɗe yana addu'a Allah ya bashi irinta. To amma in za ka rabu da ita, Allah ya ce ka kyautata. Don haka mafi dacewa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shine ka tara kayanta ka ɗauka ka mayar da ita ga iyalinta, a gaisa babu fitina. Komai yana da lokacin ƙarewa, don haka don aure ya mutu ba tashin hankali za a yi ba. Kamata ya a gane cewa Allah Maɗaukaki ya tsara ma komai ajalinsa, kuma idan ajalinsa ya yi, wallahi duk dabara ta ɗan adam ba ta hana shi, ba ta sa ya ƙetare wannan ajali. Don haka inda tauhidi bai kamata a ce iyayen matan su yi fushi da mijinsu ba don ya sake ɗayarsu, kuma inda tauhidin shi ma mijin bai kamata ya yi fushi da matansa ba saboda wani ya aure ta. Don haka rabuwar rabuwa ce ya kamata a yi ta a lafiya. Abinda Allah yake faɗa, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan bai samuwa sai ga masu aqida. Allah shi ba mu. Don haka abin da yafi dacewa shine ka nemi mota ka yi jidan kayan wannan matan, iji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka kai gidansu.
Bayan ka kawo gidansu, ga ta ga waliyinta, wa raf'u yadihi anha, sai ka ce to yanzu hannuna na tsame shi daga al'amarin wance. Fa innahu yamliku habsaha muddatal idda. A lokacin da matanka ka sake ta tana idda, har ilau dai hakkinka yana nan a kanta. Wajibi ne ka tsare wannan mata, ka ciyar da ita. Fa'iza balagat ajalaha, lokacin da matan ta izo ajalin fita daga wannan idda, fahina izin, a wannan lokaci, in amsakaha kana lahu habsuha. Bayan ta gama jini uku kafin ta yi wanka, yana da damar ya riƙe matarsa, matarsa ce. Wa in lam yumsikha kana alaihi an yusarrihaha bi ihsani. In kuwa ba zai riƙe ta ba, to sai ya ƙyale ta, ya rabu da ita wannan mata rabuwa wanda yake cike da kyautatawa. Don haka ashe kenan bayan ka saki mata ka ɗauke ta kamar da ita gida, wannan wajibi ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa bi hadha al-itlaq wa sarah yakunu qad tamma tatliquha wa takhliyatiha, qad tamma tatliquha wa takhliyatuha. In ka sake matarka, bayan ka sake ta ta yi idda a gidanka, a lokacin da ta gama idda ka ɗauke ta ka mayar ga iyalinta, a wannan lokaci ne kake tabbata ka cika tsarin saki wanda Annabi Muhammad ya karantar, saƙon Allah Maɗaukaki. Wa qabla zalika, amma in ba a yi hakan ba, lam yakun al-itlaqu tamman, sakin da kai bai ma cika ba. Allah mun gode ma da kai mu musulmai. Wallahi babu shakka jama'a, babu addinin da yake da tsari irin addinin musulunci. Addini ne wanda ya taho da adalci daga wajen Allah. Allah bai bari ku kulla aure da kanku ba sai da ya tsara muku yadda za ku kulla. Allah bai bari ku warware aure da kanku ba sai da ya tsara muku yadda za ku warware. Ibn al-Qayyim ya ce idan baka bi wannan tsarin na saki ba, sakinka bai cika ba a wajen Allah. Ashe kenan kafin ka sau matanka akwai buƙatar ma ka samu ilimi. Wa qabla zalika kana lahu an yumsikaha wa an yusarrihaha wa kana ma'a kaunihi mutallika. Kai ne ka saki matarka, na'am, ka riga ka sake ta, amma iddan nan da za ta yi hakkinka ne. Wa qad ja'ala ahqqa biha min ghairihi muddata tarabbus. Me yasa Allah ya bawa mace wata 3 ta yi idda? Ba don a tabbatar da abin da ke cikin ta ba ne, wallahi saboda hakki namiji ne. Wa qad ja'ala tarabbusa thalathata qurun li ajlihi. An sa mace ta zauna a gidan mijinta sai ta yi jini 3 kafin ta yi wani aure saboda hakkin mijinta. Inda duk ranka ya ɓaci, babu mamaki a tsakanin kwana 100 ba 10, wata 3, kwana 90 kenan ko? Babu mamaki hankalinka ya kwanta. Aka ce matanka ta yi idda a gidanka, matarka ta yi idda a gidanka, kuma ta yi jini 3 kafin nan ta fita idda in mai jinin ce, ko kuma ta yi lissafin watanni idan ba ta ganin jini, ta yi lissafin kwanaki, watanni a lissafin musulunci kwana 29 sau 3. Ala kulli halin, idda da mace take yi a gidan miji, tana yin wannan idda ne saboda hikimar Allah Maɗaukakin sarki ya gyara tsakanin miji da matan. Babu mamaki an samu ɓacin rai ne saboda wani dalili. A tsakanin wannan wa'adi hankali zai kwanta, har ma ya iya tunani, anya ko in na ƙyale wance ta fita zan samo kamanta. An dai baka dama, dan kada ka yi saki reshe kama ganye. Sai Allah Maɗaukaki ya baka dama a dai yi tunani. Wata 3 ai ya isa ka gane kuranka ko? Ita ma wata 3 ya isa ta yi tunani bayan kun rabu za ta samo kamanka kuwa. Don haka ba daidai ba ne idan an saki mata ta fita daga wannan gida ta je wani gida ta yi idda. Wannan saki gaba ɗaya bai ɗauki tsarin musulunci ba. Allah Maɗaukaki da kansa ya faɗa a suratul Talaq, la tukhrijuhunna min buyutihinna.
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah maɗaukaki da kansa yake bayanin matsaloli na saki saboda girman hakki na aure a wajen Allah maɗaukaki. Wallahi jama'a, aure yana da kima a wajen Allah. Sura guda musamman Allah ya ware akan matsala ta saki, suratul talaq. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna. Kada ku fitar da su daga gidajensu. Kada ka kori matarka saboda ka sake ta, ka ce ta koma gidansu ta yi idda, wannan kuskure ne. Wala yakhrujna, su ma matan kada su fita, inji Allah maɗaukaki. Jama'a suna karanta wannan aya ba dare ba rana, amma ana ta taka dokokin Allah maɗaukaki. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku kori mata daga ɗakunansu don kun sake su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi da kayi tunani, na tabbata cikin makwabtanka zaka samu wanda ma da bugu ya kore ta, da bugu. Wala ya kharujna, su ma matan kada su fita. To amma fa abin da ke jarabawa ce, jarabawa ne. Bin dokan Allah sai mutumin da ya yi dace da rahamar Allah Maɗaukaki. Wannan abu ba yau aka fara ba, tun zamanin da in aka ce ma an kawo gaban saki, to fa haƙuri sai an yi da gaske a samo shi, ta sashin mijin ko ta sashin matan, sai an yi da gaske. Akwai wani alƙali na farko da ake kiransa Shuraihu. Malaman tarihi suna cewa shine alƙali na farko wanda halifofin musulmai suka naɗa. Hakika wannan alƙali ya yi tarihi. Ya so ya saki matarsa, to sai ya gade in ya sake ta ba za ta yadda a bi wannan doka ba, ga abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa: la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna. Ku kada ku fitar da su daga ɗakunansu bayan kun sake su, sannan su ma kar su fitan. Wannan doka ce. Yana son ya saki matan, yana tsoron anya za a kiyaye wannan doka. Muhammad bin Sirin, wani tabi'i, shi ya ba da labarin. Ya ce to a lokacin da Shuraihu ya yi nufin saki, sai ya kira shaidu, ya kira mutane guda biyu, ya ce wane da wane ku zo, ina kafa muku shaida na sake matana daga yau. Alƙali ne, in kana magana sanin hukunci shine ma alƙalin farko. Na kafa muku shaida na sake matana. Sai ya ce musu uktuma alayya, amma ku rufe magana nan kar wani ya ji, dan lalle fa dai na san halin matan nawa ba ta da haƙuri. Kenan ita ma bata san an sake ta ba. Idan ta ji labari za a taka wata doka, shi kuma bai yarda a taka dokan Allah a gidansa ba. Ka ji fa bayan Allah na ƙwarai, aya ɗaya ce suke kauce mata wai kar su saba ma Allah Maɗaukaki. Shi bai yadda a saba dokan Allah Maɗaukaki ba, don haka sai ya kira su, ya ce na saki matana, kun shaida? Suka ce mun shaida. To ku yi min alkawari ba ku gaya ma kowa. Fakata ma alaihi, sai suka ɓoye. Yana da kyau mu gane, matarka ko bata san ka sake ta ba, ko hira kake da abokinka kace masa na saki matana, wallahi aure ya mutu. Ba sharaɗi ba ne wai sai matanka ka gaya mata ta sani. Ana nan kuwa daga shi sai waɗannan shaidu su kaɗai suka san an yi sakin, hatta in qabbatul idda, har dai wannan mata ta gama idda bata ma sani ba. Ta shiga ta yi wanka, ta fito, ta yi kwalliya. Sun akhbarha, sai ya ce mata wance? Ya ce na'am. Ba ke san dai likulli ajalin kitabun, komai yana da ajalinsa. Ya haka ne, me ya faru? Ai na sake ki tun wata 3 da suka wuce, gashi ma yanzu dai hakkin gama idda. Ta buga wani tsaki fas naqalat mata'aha, ai kafin ka ce kwabo ta kama shirya kayanta. Sai ce ai da ma na san za a rina, abin da yasa na ki gaya miki kenan don kar mu saba wannan doka. Inni karitu an ta asama, ina tsoron kada ki yi zunubi. Kaga da a ce lokacin ne ma ya gaya mata sakin, Da a lokacin shirya kayanta za ta yi. To abin da ya gudu kenan, shi yasa ya kafa shaidu akan sakinta, amma ita bata sani ba sai da ta gama idda. Haramun ne mace ta fita daga gidan mijinta ta je ta yi idda a wani waje, sai fa in akwai dalili wanda shari'a ta yarda da shi. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku ku fitar da su daga ɗakunansu, wala yakhrujuna, kuma kada su su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Wa tilka hududullah. Waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukaki yake faɗa dokoki ne fa na Allah Maɗaukaki. Ashe saki doka ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan aka ce mace za ta yi idda a gidan mijinta, to abin nan da Allah ya faɗa galibi shi yake faruwa. Babu mamaki Allah Maɗaukaki ya shirya tsakaninsu kafin iddan ya ƙare. Wannan ita ce hikima. Don haka wannan aya ta suratul Baqara babu shakka tana karantar da mu wasu hakkoki masu girma na aure, hakkokin da suke tsakanin miji da matansa a lokacin mutuwar aure. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin tafsirin nasa a mujallar na 3 shafi na 112 ya ce wa minha, yana daga cikin abin da wannan aya take karantar da mu, tahrimu akhdhi zawji shay'an mimma a'ta zawjatahu. Haramun ne don aure ya mutu miji ya ƙwace wani abu da ya taɓa yin kyautansa ga matarsa. Ba annabi ne ya haramta ba, Allah Maɗaukaki da kansa ya haramta. Min muhurin aw gairihi, sadaki ne ko wata kyauta ce, babba ce karama ce, haramun ne. Allah ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an shay'an, kada ku yadda a ce kun ƙwace wani abu da kuka taɓa yin kyautansa ga matanku saboda kawai aure ya mutu. Haramun ne. Kuma babu shakka in ka dubi yadda rayuwar al'umma take, za ka samu ana taka wannan dokan na Allah Maɗaukaki. Ba a kwana bakwai sai na samu tambaya. Ni fa gaskiya na yi wa matana hidima, kuma yanzu na fahimci tana min tutsu, don haka zan sake ta. Me kake gani malam, in na ƙwace abubuwan nan akwai laifi? Ka ji fa? Wato da ya bata yana cikin daɗin rai, yanzu yana ganin auren zai mutu, don haka yana so ya ƙwace kyautarsa. Subhanallah. Haramun ne musulmi ya ƙwace kyautan da ya taɓa yi wa matarsa, kama daga sadaki ko wani abu. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ko menene. Sai malamin ya ce illa an yi tsallikaha qabla dukhuli, sai fa in ka saki matan naka tun ma bata tare ba, bata ma tare ba, auren ya mutu, ana samun irin haka. To a wannan hali falahu nisful muhri, a nan an baka damar ka amshi rabin sadakinka. Kaga nan ma ba a ce ka karɓi sadakin gaba ɗaya ba. Aya tana gaba insha Allah, inda Allah yake cewa wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum. Idan kun saki matanku kafin ku yi jima'i da su, an yi aure matar bata tare ba, kuma baka keɓe da ita ba, domin in ka keɓe da wannan matan ta ci sadakin, baka keɓe da ita ba, baka kuma yi jima'i da ita ba, falahu nisful muhri, kenan mijin zai samu rabin sadakinsa. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum. Allah yake sai ku amshi rabin sadakin da kuka yanka musu. Wannan kenan. Amma matuƙar ba hakan ba ne, kai ne rabuwa ya shiga tsakaninka da matanka, to haramun ne ka amshi wata kyauta da ka taɓa yi mata. Muna samun darasi a cikin wannan aya maɗaukaki cewa in aure ya mutu haramun ne miji ya ƙwace wata kyauta da ya taɓa yi wa matansa. Sannan kuma muna samun karantarwa har ilau, daidai ne mace ta fanshi kanta daga mijinta idan zama ya gagara. Babu laifi don sun yi yarjejeniya a tsakaninsu, tana buƙatan hul'i, auren ya mutu. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya kawo maganar a ƙarshe, saboda hul'u abu ne wanda ba a son shi. Illa an ya kafa Allah ya ƙima hududallah, sai fa idan ana tsoron In dai ba a rabu ba, to fa ba za a kiyaye dokokin Allah ba, domin akwai auren da rabuwansa shi yafi alkhairi. Akwai aure wanda rabuwansa shi yafi alkhairi a maimakon zaman tare. A lokacin da ya zamanto an yi ƙoƙari a shirya tsakanin miji da mata, abin ya faskara, an yi an yi abin ya gagara, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, to babu laifi gare su, babu laifi ga mijin, babu laifi ga matan don ta fanshi kanta ta ce zan baka abu kaza dan ka rabu da ni in je in auri wanda na ga yafi min. Wannan shi ake ce masaki na alkhul'u. Kafin a kai ga wannan gaba, a tabbata fa hanyoyin gyara sun gagara. Don haka kai miji ba daidai ba ne ma ka amshi buƙatar matan sai an tabbatar da hanyoyin gyaran sun gagara. Shi yasa Allah ya ce illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, fa in khiftum Allah yuqima hududallah fala junaha alaihima. In ta kai ga kuna tsoro, da aka ce kuna tsoro domin hakkin aure bai tsaya a tsakanin miji da matansa ba, hatta dangi yana shafan su. Kai dan uwa ta sashin miji da kai da kake dan uwa ta sashin mata, ba daidai ba ne ku sa ido kuna ganin aure yana ƙoƙarin ya lalace. Shi yasa a cikin wannan aya Allah Maɗaukaki ya yi amfani da lafuzza kashi biyu. An yi amfani da lamiri namiji da matan kawai, illa an ya khafa Allah ya qima hududallah, don al'amarin aure gyaruwansa ya ta'allaka ne da amincewar miji da matan. In ba su so ba, auren bai zama lafiya. Amma a ƙarshe fa sai Allah ya kawo lamiri na jam'i, wa in khiftum Allah yuqima hududallah. Wa in khiftum, in ku dangi gaba ɗayanku aka waye gari kuna tsoron zaman lafiya ba zai samu ba tsakanin wannan miji da matan, to babu laifi don ita matan ta fanshi kanta a wajen mijin. Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce amma ma'a istiqamatil hali fa haramun alaiha zalika. Ana zaman lafiya, babu tashin hankali, babu wani dalili, haramun ne mace ma ta buƙaci mijinta ya saki. Gairi ma ba'asin, babu dalili. Wannan matan haramun ne ta samu kamshin aljanna a ranar tashin kiyama. Ashe kafin a nemi saki sai an kai halin da gyara ya gagara. Al-Imam Malik ya kawo hadisi da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisin ya inganta, yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 2226 da sunanin Nasa'i da kuma as-sunan al-kubra na al-Imam al-Baihaqi, hadisin Habiba bintu Sahl al-Ansari. Habiba sahabiya ce ta Annabi Muhammad, ma'ana ta yi zamani da manzon Allah. Annaha kanat tahta Sabit bin Qais, tana auren wani mutum da ake kiransa Sabit bin Qais, shi ma sahabi ne na Annabi Muhammad. Sabit bin Qais sahabi ne, Habiba bintu Sahal sahabiya ce. Sai dai kuma shi Sabitu ɗin nan yana da munin halitta. Allah bai masa kyan halitta ba. Yana tare da wannan matan, babu mamaki a lokacin da ya aure ta, ya aure ta ita bata san shi ba. Ranan wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kharaja ila subhi, manzon Allah ya fito gidansa zai tafi sallar asubahi, fa wajadaha inda babihi, sai ga matan nan a daidai ƙofar Annabi Muhammad. Fil galasi, kuma a duru-duru, gari bai gama wayewa ba, duhu na asubahi. Faƙala, annabi ya ga alamar mutum ya ce, man hazihi, wace ce haka? Faƙala, sai ta ce, ana Habibatu bintu Sahal, ni ce Habiba ‘yar Sahal. Faƙala, sai annabi ya ce mata, ma sha'anuki, me ya faru, lafiya a nan da asubahi haka? Ƙala, ta ce, la ana wala Sabitun, zama tsakanina da Sabitu ya ƙare, shi yasa ka ganna a ƙofan gidanka ya Rasulallah. Zama tsakanina da Sabitu ya ƙare, ba zan iya zama da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da ita. Bayan manzon Allah ya zaunar da ita, ya aika aka kira Sabitu ɗin nan bin Qais. Sa'ilin da ya zo, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, hadhihi Habibatu bintu Sahal, ga Habiba bintu Sahal matakka, qad zakarat ma sha Allahu an tazkura, Ta faɗi abubuwa waɗanda Allah ya nufin za ta faɗa, gaskiya ne ƙarya wannan kuma tsakaninku. Faqalat Habibatu ya Rasulullah, manzon Allah yana ƙoƙarin ya sulhunta tsakaninsu, tace ya manzon Allah, kullu ma a atani indi, duk abin da ya bani yana nan, ban kashe komi ba. Abin da nake so da kai, ka roƙan min shi in ba shi duk abin da ya bani wajen auren nan, ni dai ya fita hanya ta in samu aure, in samu damar yin aure. Manzon Allah ya ce abin ya kai haka, ba za a gyara ba kenan. Annabi ya auna ya ga cewa zama fa tsakaninta da Sabitu bin Qais ɗin nan ba zai yiwu ba. Sai ya tambaye shi, ya ce ka amince? A wata riwaya umarni annabi ya bashi, ya ce khudh minha, ka amshi abin da ka bata din. Fa akhadha minha, ta je gida ta kawo, mijin nata ya karɓa, wa jalasat fi ahliha, ta koma gidansu, a can ma ta yi idda. Domin kul'i kenan ya tabbata tsakaninta da mijin nata Sabitu bin Qais al-Ansari. Akwai riwayar da take cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1949, hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tace inna Habibata binta Sahlin kanat tahta Sabit bin Qais bin Shammas. Habiba bintu Sahalin ta kasance tana auren Sabit bin Qais, sahabban Annabi Muhammad. To gaskiya mutumin yana da zafin rai, in ji Aisha. Ita ba ta san shi, sannan kuma shi yana da zafin rai. Ranan fa darabaha, sai ya kai ga bugunta, fa kafara ya da har da ya karya hannunta. To kaga bugun da ya kai haka, ai mace ta nemi ayi khul'i ko? Zama ya kai da karaya, ai gaba sai a makure ta. Shi yasa ta ce ita fa Allah baran sai dai a rabu. Fa atat Rasulullahi, ta zo ga manzon Allah ba'da subhi, bayan sallar asubahi, fashtakathu ilaihi, ta kawo karansa. Fada'a Rasulullahi Sabitan, manzon Allah ya aika aka kirawo Sabitu bin Qais, fa qala, ya ce masa tunda dai gyara ya gagara, khudh ba'da maliha wa farikha, ka amshi sashin dukiyar da ka bata kuma ka rabu da ita. Qala, a lokacin da manzon Allah ya gaya masa haka, sai ya tambayi annabi ya ce wa yasluhu zalika ya Rasulullah, ashe haka yana inganta in karɓi kuɗi aure ya mutu? Qala, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai. Qala, sai ya ce fa inni asdaqtuha hadiqatayn, na bata gonaki ne guda biyu a matsayin sadaki a lokacin da muka yi aure, fahuma biyadiha, kuma waɗannan gonaki suna hannunta. Tunda dai tana buƙatar dawo min da abina, to gonaki biyun za a bani abina kenan. Fa qala annabi, sai annabi ya ce khudhuma, ka amshi gonakinka, wa farikha, ka rabu da ita. Fa fa'ala, sai ya aikata. Bayan an rabu, summa tazawwajaha Ubay bin Ka'ab, sannan Ubay bin Ka'ab al-Ansari ya aure ta, fa kharaja biha ila Sham, ya tafi Sham da ita, wa tuwfiyat hunaka, a can ta rasu, wato a ƙasan Siriya ta rasu. Wannan shine hul'i da aka fara yinsa a tarihin musulunci kuma a zamanin Annabi Muhammad. Shi yasa Sabit bin Qais bai ma san ana hul'i din ba. A lokacin da Annabi ya ce ka amshi sadakinta ka rabu da ita, sai yake tambayan manzon Allah yake wa yasluhu zalika ya Rasulullah, hakan yana halatta, hakan yana inganta in amshi sadaki na aure ya mutu? To akwai riwaya ta al-Imam al-Bukhari, hadisi na 5273, da al-Imam an-Nasa'i da Ibn Majah, Ibn Marduwiya da al-Imam al-Baihaqi, hadisin Abdullah bin Abbas. Shi wannan mutumin Sabitu bin Qais ɗan nan ya samu matsalan aure matuƙa, kamar yanda aka samu hul'i tsakaninsa da Habiba bintu Sahalin, hakan nan kuma wata matar da ya aura sunanta Jamila bintu Abdullah bin Salul. Jamila bintu Abdullah bin Salul. Ita wannan mata Jamila bintu Abdullah bin Salul, asali mijinta shine Hanzala bin Abi Amir. Hanzala bin Abi Amir ya yi shahada a yaƙin Uhudu, yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Asalin mijin Jamilan sunansa Hanzala bin Abi Amir. A lokacin da ya yi shahada yana cikin waɗanda suka yi shahada a zamanin da aka yi yaƙin Uhudu.
Sahabbai sun taho ɗaukan gawansa, sai suka same ta ta jiƙe jakab har an wanke ta. A'a, ga abin mamaki, an wanke gawan Hanzala. Suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulallah, mun tafi gawan Hanzala bin Abi Amir, mun tarar da ita fa an wanke. Sai Annabi ya ce, inna sahibakum tagsilul mala'ika, dan uwan ku ɗin nan Hanzala mala'iku ne suka wanke shi. Me ya dalili? Babu wanda ya sani, amma fas'alu sahibatahu, ku je ku tambayo matarsa. Aka zo gida aka samu Jamila, mun taho mun samu gawan mijinki bayan an gama yaƙi, mun samu gawa an wanke ta. Mun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mala'iku ne suka wanke gawan, muna son mu san dalili. Don haka yasa Annabi ya ce mu zo mu tambaye ki. Ta ce to tunda Annabi ne ya ce a tambaye ni, babu abin da zan ɓoye. Ta ce kharaja wa huwa junubun lamma sami alhami'a, a lokacin da mai shela yake shela, mai yekuwan yaƙi yake yekuwa cewa jama'a su fita, arna sun zo gari. Lokacin da ake zagaye gari ana shela cewa jama'a su fito, yaƙi ya zo gari. Wannan lokacin shi kuma Hanzala ya gama tarawa da ni kenan, janaba na jikinsa, babu halin yayi wanka, ya gama jima'i, ga yaƙi ya zo. Don haka daga nan sai ya zari makami, bai tsaya ko ina ba sai filin yaƙi. Sannan kuma ya mutuwa shahada. To gatansa shine Allah Maɗaukaki, masu wanke gawansa su ne mala'ikun Allah Maɗaukaki. Hadisin yana cikin littafin al-Imam al-Hakim, al-Mustadrak, mujalladi na 3, shafi na 204. To wannan matan bayan ta gama takaba shine kuma Qaisu bin Sabitin ya aure ta. Kaga ya auri babban mata ko? Baya ga haka kuma Jamila ɗin nan Ibnu Abi Ubay bin Salul, babanta shine shugaban munafikai a zamanin Annabi Muhammad, Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai kenan a zamanin Annabi Muhammad. Manzon Allah yayi da wannan mutumin ya bar munafinci, amma ina, har ta kai ga mutuwarsa yana munafinci. A kansa ne Allah ya saukar da aya, wala tusalli ala ahadin ma
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
A kansa ne Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya inda Allah yake hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallatar gawan mutumin da munafincinsa ya bayyana, munafinci ta sashin aqida. Abdullah bin Ubay bin Salul, yarsa ce wannan wacce take auren babban sahabi Hanzala bin Abi Amir, ita da ɗan uwanta kuma dukkan su musulmai masu tsananta biyayya ga Annabi Muhammad. Ubansu shugaban munafikan Madina, ita da wanta Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, su kuma masu tsananta biyayya ga Annabi Muhammad. Akwai inda ta yi tarayya da mijin nata waje guda. Mijinta ɗin can wanda ya mutuwar shahada a yaƙin Uhudu, har mala'iku suka wanke gawansa, ubansa shine Abu Amir, ana kiransa Ar-Rahib, Kirista ne kafin zuwan Annabi Muhammad. Babansa Kirista ne a garin Madina, mai tsananta ƙiyayya ga manzon Allah. Saboda tsananin ƙin Annabi Muhammad sai da ta kai ga yayi ya yaƙi manzon Allah a lokacin da aka zo yaƙin Uhudu. Da aka zo yaƙin Uhudu, da aka zo yaƙin Badar, ya yi yaƙi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanzala yana musulmi, ubansa yana kafiri, shine Abu Amir Arrahibu, kuma Kirista. Daga ƙarshe ya bar Madina ya koma can ƙasar Sham, wanda a can ya mutu.
Ubansa yana da tsananin ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ƙiyayya ta tsananta, shi Hanzala ɗansa kenan, da shi da wan ita matarsa Jamila bintu Ubay bin Salul, da mijin nata Hanzala da wanta Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, suka zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, mun fahimta cewa a garin nan ba ka da makiya waɗanda suka fi tsananta ƙiyayya gare ka fiye da iyayenmu. Babana shine shugaban munafikan garin nan, inji Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay. Hanzala kuma yake, ubana shine Abu Amir Ar-Rahib, babu wanda bai sani ba, kirista ne mai tsananta adawa gare ka. Muna buƙatar ka ba mu izini mu kashe waɗannan iyayen namu. Ista'azana Hanzala wa Abdullahi bin Ubay bin Salul fi qatl abawayhima. Magana tana cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba a mujallar na farko shafi na 538. Ibn Hajar da ya kawo labarin nan yace labari ne wanda yake mai kyau, babu shakka. Abin ya auku, iyayensu masu tsananin adawa da Annabi Muhammad, ‘'ya'yan kuma masu tsananin biyayya ga manzon Allah. Sai suka zo suka samu manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, ka yi mana izini mu kashe iyayenmu ɗinnan tunda mun gane maƙiya Allah ne. Fanahahuma an zalika, manzon Allah ya hana su, yace musulunci bai yarda mutum ya kashe mahaifinsa ba, ku haƙuri ku zauna lafiya da iyayenku. To bayan mutuwan Hanzala, wannan mutumin Hanzala wanda ya yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu, bayan mutuwarsa shine Jamila bintu Abdullah bin Ubay bin Salul ta auri Sabitu bin Qaisin. Sabitu bin Qaisin ɗin nan kuwa shine fa wanda ya karya hannun Habiba bintu Sahalin har aka yi khul'u tsakaninsu. Gashi ya auri Jamila, babbar mace, matar babban sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Jamila babbar mace, kasancewar babanta shine shugaban munafikai, amma kuma Allah ya tsare mata aqida. Ranan atatin nabiya sai gashi ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, ta ce, ya Rasulullah, Sabitu bin Qaisin ɗin nan da na aura bayan mutuwar mijina Hanzala, ma a atibu alaihi fi khuluqin wala dinin, wallahi bana zargin halinsa kuma bana kushe addininsa. Kaji adalci, ba ni zargin halinsa kuma ba na kushe addininsa, wato yana ƙoƙari wajen hali, sannan kuma addini mutum ne mai ƙoƙari, yana kulawa. Walakin ni, sai dai ni, la utiquhu bugdan, ba zan iya zama da shi ba saboda ƙinsa, na kyamaci halittarsa. Wa akrahu al-kufra fil islam, kuma ina kyamatar kafirci alhali ina musulma. Idan na zauna da shi to ƙarshen ta zan samu siffa ta mai butulci, butulci kuwa nau'i ne na kafirci. Ka duba ƙarfin imani na wannan matan, ta ce don haka mafi dacewa shine rabuwa tsakanina da wannan mutumin. Kaga sau biyu kenan ake hul'u da wannan mutumin, Qaisu bin Sabit, bai da sa'an zaman aure. Matar shi ta fari ta yi hul'u da shi, matar ta biyu ita ma ta ce ni da ina buƙatar mu rabu. Qala, sai Annabi ya ce, ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki mai damar gonarsa? Wato shi ma a lokacin da ya zo auren ta gona ya bata sadaki, mutumin yana da kuɗi. A ce za a bada gona gaba ɗaya don sadakin mata, to ita sadakinta gona guda ne. Wancan matan kuwa da suka rabu gonaki biyu aka bata. Annabi ya ce mata, zaki mayar masa da gonarsa? Qalat, ta ce na'am, zan mayar. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Sabitu bin Qais, aqbil al hadiqa, ka amshi gonarka, wa talliqha tatliqa, ka sake ta saki guda. Akwai lafazi na Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam fa amarahu Rasulullah an ya'khudha minha hadiqatahu wa la yazdada. Manzon Allah ya umarce shi ya amshi gonar da ya bata a lokacin auren, kuma kada ya ƙara komi, iyaka gonar da ya bada kawai zai karɓa. Don haka hul'i da ya auku tsakanin Sabitu bin Qaisin da mata ba mace guda bane. Ka duba Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, mujalladi na 7, shafi na 67. Sabitu bin Qaisin ɗin nan mutumin kirki ne hakika.
Don sahabi ne daga cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma ƙarshen rayuwarsa shahada ya yi. Kasancewar bai samu damar zama da matansa ba baya nuna maka cewa ba mutumin kirki ba ne. Ƙarshen rayuwarsa shahada ya yi, ya yi shahada a zamanin Sayyiduna Abubakar a lokacin da aka tafi yaƙin Al-Yamama. Labarinsa yana cikin littafan sunna, littafan tarihi na malaman sunna kamar Al-Isaba, mujallar na farko shafin 291. Akwai labarin sama wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahihul Bukhari hadisi na 2845. Al-Imam Tabarani ya kawo labarin da tsawon gaske daga Anas bin Malik. Anas yana ba da labari a lokacin da aka tafi yaƙin al-Yamama bayan mutuwar Annabi Muhammad a zamanin Sayyidina Abubakar. Bayan Annabi ya bar duniya, mutane da yawa sun yi ridda. Aikin da Sayyidina Abubakar ya samu kenan. Ya za a yi ya dawo da mutane akan musulunci? Domin da dama suna addinin ne saboda manzon Allah. Kasancewar Annabi ya bar duniya, duk sai aka yi ridda, mafi yawan Larabawa. Don haka yaƙe-yaƙen da Sayyidina Abubakar ya yi galibinsu a kan waɗanda suka yi ridda ne. Wannan yaƙi da aka tafi, malaman tarihi sun ce sahabban Annabi da suka mutu a yaƙin sun fi mutum 1000. Waɗanda suka yi mutuwar shahada mahaddata Ƙur'ani ba a ƙirga su. A lokacin da aka tafi yaƙin nan, aka gwabza tsakanin musulmai da waɗanda suka yi ridda da kuma kafirai waɗanda suka ba da nasu tallafi. Idan an kara sai musulmai su ruga a guje, in an gwabza musulmai su ruga a guje. Kaisu bin Sabitin ɗin nan sai Anas yake ba da labarin nan, ya ce lamman kashafan nasu yawmal yamama qultu li Sabit bin Qais, sai nake ce ma Sabit bin Qais, nace ala tara ya am baffa ya zo ya same shi domin ɗan uwansa ne a inda yayi sansani. Yace baffa, kaga abin mamaki, a ce wai kafiri yake koran musulmi a fagen yaƙi har yake rugawa a guje. A lokacin da Anas ya taho inda ya yi sansani ya same shi ya jika ya yi shiri yadda ka san in an wanke gawa ake mata. Ya jika kafur ɗinsa da almun yana mulke jikinsa, wato ya yi bankwana da duniya. Shi baya son in ya mutu ma wani ya wanke gawansa ko a yi mar hidimar gawa, bari ya yi ma gawan hidima kafin ma ya bar duniya. Ya yi wanka yana mulke jikinsa da kafur da sauransu. Ya zo ya ce ya baffa, kaga abin da ke faruwa kuwa? Shine sai ya ce masa ya kai yaro, ma haka za kunna nuqatilu ma'a rasulillah. A lokacin Annabi yana da rai ba haka muke yaƙi ba. Bi isa ma awattum aqranakum, tir da abin da kuke yi a yanzu. Allahumma inni abra'u ilayka mimma ja'a bihi haula. Sannan ya daga hannaye ya ce ya Allah, abin da kafiran nan suke aikatawa na barranta, kada ka kama ni da laifinsa. Wa mimma sana'a haula, sannan abin da ƴan uwana musulmai suke aikatawa na gudun kafirai nan ma na barranta, ya Allah kada ka kama ni da laifi. Yana gama magana ko sallama bai yi da Anas ba, sun makatala sai ya faɗa fagen yaƙi, ya dinga sara ana saransa hatta kutila, sai da ya mutuwa shahada. Qais bin Sabit al-Ansari. Wa kana alaihi dir'un nafisa, a lokacin da ya faɗa filin yaƙin nan yana ɗauke da wani sulke, yana ɗauke da wani riga, rigan ƙarfe mai tsadan gaske, yana da tsananin tsada. A lokacin da ya faɗa yaƙin nan ya yi mutuwar shahada, daga cikin musulmai sai aka samu wani da ya zo ya ga Kaisu bin Sabitin ya yi shahada, sai ya cire rigar nasa ya tafi da shi ya ɓoye. Ka san kowa da manufarsa tafiya filin yaƙi. Wani yana tafiya ne don ya samu lahira, wani ko yana zuwa filin yaƙi ne don ya samu duniya. Ta wannan mutumin ya sace riga jikin Kaisu bin Sabitin ya tafi. Da daddare bayan an taho an kwanta, mutumin yana bacci sai ya mafarkin Kaisu. Sai ga Kaisu bin Sabitin ya zo masa a mafarki, ya ce masa kaiwa ne? Ya ce na'am. Sai ya ce inni usika bi wasiyatin, zan maka wata wasiya. Fa iyyaka an taqula hadha hulmun, da farko tukuna kar ka ɗauka gani na da kai ɗin nan mafarki ne, ba mafarki ba ne. A mafarki fa yake gaya masa, ya ce da farko wasiyata kada ka ɗauka mafarki ne kake yi, abin nan da nake gaya maka gaskiya ne.
Fatu bayyuhu, dan haka karka yadda in ka farka daga baccinka ka salwanta abin da zan gaya maka, yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. A wata riwaya ake cewa Sabitu bin Qaisin wani ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mafarkin nashi, ba ainihin wanda ya laifin ba. Ya gaya masa ya ce lokacin da na tafi wannan yaƙin, na tafi da wani sulke mai tsananin tsada. Bayan an gama a cikin yaƙin nan an kashe ni, wane ya cire min rigan ya tafi ya ɓoye a waje kaza. Don haka abin da nake so da kai, kai ɗan uwana, ka taimaka ka je ka gaya ma Khalid bin Walid, domin Khalid bin Walid shine jagoran mayaka a lokacin da aka tafi al-Yamama. Ka gaya masa labari na, falya akhudha, yadda na siffanta maka wurin da aka ɓoye, in an tafi za a gani. A je a ciro wannan sulken, a tafi Madina, a isar da saƙona ga Sayyiduna Abubakar, halifar manzon Allah. A gaya ma Sayyiduna Abubakar inna alayya min ad-daini kaza wa kaza, ana bi na bashi kaza da kaza, wa fulanin atiqin, sannan ina da wani bawa na ‘yanta shi. A gaya masa, a idda wannan saƙo gare shi. Yana gama faɗa wannan mutumin ku sai ya farka daga bacci. Da tashi sai ya riƙe yadda mafarkin nan ya gani, bai tsaya ko ina ba sai wurin Khalid bin Walid. Yana zuwa ya samu kwamanda, ka ji fa ga irin mafarkin da na yi. Khalid ya ce mafarkin nan ya wuce a kira shi mafarki, tashi mu je wurin Sayyidina Abubakar. Suna tashi kuwa sai wajen Sayyidina Abubakar, yadda mutumin nan ya siffanta haka Khalid ya taras da wannan sulken. Fa utiya biha, ya zo ya ba mu Sayyidina Abubakar labari da wasiya wacce wannan mutumi ya yi a cikin mafarkin da aka yi nashi. Sayyidina Abubakar ya yi amfani da wannan wasicin da aka yi mafarki a kansa. Ba a taɓa samun mutumin da aka yi aiki da wasiyarsa ta mafarki ba sai wannan mutumin. Don haka ashe mutumin kirki ne. Kada ka ɗauka don matan nan sun yi kul'u da shi ba mutumin kirki ba ne, hakika yana da daraja a cikin sahabban Annabi Muhammad. To darasi da muke samu a cikin wannan aya, a ƙarshen ta Allah Maɗaukaki ya ce tilka hududullahi, waɗannan abubuwa dokoki ne na Allah, fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Wa man yata'adda hududallah, wanda yake ƙetare dokoki na Allah, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Za mu ƙara aya ta gaba ta suratul Baqara, aya ta 230. Allah yake fa in
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Aya ta 230 na suratul Baqara, Allah maɗaukaki ya ce ya baka daman saki biyu wanda kake iya mayar da matanka, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan an maka bayanin yadda saki yake a karantarwar musulunci, sai Allah ya ce fa in tallaqaha, to fa in mijin ya sake sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halatta ga wannan mutumi a bayan saki na uku ɗin nan hatta tanki hazaujan gairahu, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Saki biyun na farkon nan su ne ake da damar a mai da aure a kansu, amma idan saki ya kai ga na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Allah yake wannan matar ba ta halatta gare shi a bayan an sake ta saki na uku sai ta yi wani aure. In ta yi wani aure, fa in tsallaqaha, shi wancan mijin da ta aura sai ya sake ta, bi ma'ana fa in tsallaqaha sani, wancan miji na biyun ya sake ta, fala junaha alaihi ma, to babu laifi ga wannan miji na farko da matan an ya taraja'a, su mai da auren su na farko ɗin nan bi aqdin jadidin, amma fa sabon aure, ayi lissafin sabon sadaki da kuma sharuɗa. In zanna an yuqima hududallah, amma fa in suna da tabbacin za su tsaye da dokoki na Allah. Wa tilka hududullahi Waɗannan dokoki ne na Allah, yubayyinu hali qaumi ya'lamuna. Allah maɗaukaki yake bayanin su ga mutane da suke da ilimi, waɗanda suke sani. Su ne Allah maɗaukaki yake musu bayanin dokokin nan gare su. Akwai ƙa'idoji kafin matan da ka sake ta saki na uku ta dawo gare ka, sai ta yi wani aure. Allah Maɗaukaki ya ce ba ta halatta gare ka hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani miji gairaka, saɓaninka. To bayan ta aure shi akwai dokoki. Doka na farko, a tabbatar mijin da ta aura ɗin nan ya yi jima'i da ita kafin auren ya mutu, sannan ta dawo gunka. Wannan babu shakka haka nan ya zo a cikin ayar Ƙur'ani, kuma haka nan ya zo a hadisan Annabi Muhammad. Akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Tamima bintu Wahabin. Tamima bintu Wahabin, matar Rifa'atul Qurazi, ta zo ga Annabi Muhammad. Ta ce masa: inni kuntu inda Rifa'a, na kasance wajen Rifa'atu, mijina shine Rifa'a, fa ni, ya sake ni. Bayan ya sake ni, fa batta talaki, sakin ya kai ga na uku yanda babu hali a sake zama. So fa tazawwajani Abdurrahman bin Zabir, sai Abdurrahman bin Zabir ya aure ni, ba Abdurrahman bin Zubair ba, fatha ne. Wa ma ma'ahu illa mislu hudbati thawbi. Matar ta kauda kunyar ta ga Annabi Muhammad, take cewa Annabi, sai dai shi Abdurrahman bin Zabir ɗin nan da ya aure ni, mijina na biyu, da naje na tarar da zakarinsa bai zan ba face kamar gezan gyale, wato yadda ka san gyale ko mayafi a gefensa akwai geza ko? Ta ce to haka zakarin wannan mijin yake, wato bai motsi, bi ma'ana mijin nata bai da lafiya. Tana ƙoƙarin faɗa, Annabi yana kwaɓanta, amma ina sai da ta ƙarasa. Kuma a lokacin da ta zo tana magana nan, Annabi yana ɗakin Aisha. Akwai Khalid bin Sa'id ya zo yana da buƙatar ganin Annabi, ba a mishi izini ba. Ga Sayyiduna Abubakar yana cikin ɗakin yana zaune, shi Khalid ɗin yana ƙofa can, sai ya ji abin da take faɗa, wa ma ma'ahu illa mislu hudbati thawbi. Shi wannan mijin nawa na biyu zakarinsa kamar gezar gyale. Yace a'a ya Ababakarin, Abubakar, ala tasma'u ila hadhihi ma tajharu bihi inda nabi? Kana ɗakin kana zaune kana jin irin maganar banzan da wannan mata take a gaban Annabi Muhammad. Ala tasjuru haza, ba za ka yi ma wannan hazihi wannan matan tsawa ba? Fatabassama annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi murmushi. Kuma babu shakka abin da ta faɗa ƙage ne, so take ta koma ga mijinta na fari, shine Rifa'atul Qurazi. Ta auri Abdurrahman bin Zabir, take cewa ta tarar da shi zakarinsa babu lafiya. Faja'a Ibnu Zabir, sai ga mijin nata ya iso, manzon Allah ya aika a kira shi. Da ya tashi zuwa, tunda ya ji kagen da ta masa, sai ya kama hannun yaransa guda biyu wanda kishiyarta ta haifa, wanda yake da mataccen azzakari, anya ku ya samu haihuwa? Sai yara ku zo mu je. Suna zuwa, da ya shigo ta gan shi yana riƙe da wannan yaro ta dama, wannan ta hagu. Tun bai fara magana ba sai ta ce: wallahi mali ilaihi min zambin ya Rasulullah, wallahi dai babu wani laifi da ya taba min, illa anna ma ma'ahu laysa bi agna anni min hadhihi. Sai dai abin da na faɗa, na'am, yana dai da zakarin, amma dai bai wadatar da ni kamar dai gezan gyalan nan, yadda dai bai iya min komi. Wa akhadhat hudubatan min sawbiha, sai ta kama gezan na gyalan nata tana kadawa. Aisha take gezan hijabi, an samu riwaya kashi kashi. Fa akhadhat huduba min jilbabiha, ta kama gezan jallabiyanta tana kadawa dan ta misilta zakarin mijinta ga Annabi Muhammad. Bayan ta gama magana sai ya ce: kazabat ya Rasulullah, ƙarya take. Shi mijin Abdurrahman bin Zabir. Yau ga yara, ka duba Umdatul Qari, mujallal na 13, shafi na 280, wanda aka ce zakarinsa ya mutu yaushe zai samu haihuwa?
Yace ya Rasulullah, ƙarya take, abin da ta faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, kuma tun da ta riga ta yi irin wannan magana to ya kamata fa shi ma ya fito da gaskiyar magana. Sai ya ce inni la anfuduha nafdal adini, wallahi ya Rasulallah, ina iya murƙushe ta, in goge ta, in kaɗe ta yadda ake buge fata, yadda ake jemarsa, wato saboda tsananin lafiyata ina iya jeme wannan mata yadda kasan ana jimar fata. Wato in rashin kunya ne ta yi to bari shi ma ya faɗa ko? Sai walakin da hana shi kai dai kawai mace ce mai tawaye. Idan mace kuma tana da yawan rikici bai yiwuwa ma ka ji sha'awa, saboda haka tun da muka yi aure ni ban ma sha'awarta saboda tsaban fitinarta, amma wai bani da lafiya ƙarya take. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce amsa dai ta fito a taƙaice, bai yi jima'i da ke ba kenan ko? Fa in kana zalika lam tahilli lahu, in yazan mijinki na biyu ɗin nan bai yi jima'i da ke ba to kenan baki halatta ki koma ga wancan miji na biyun ba, miji na farkon ba. Aw lam taslihi lahu hatta yazuqi min usailatiki, ba kya inganta ki koma ga wancan miji sai fa miji na biyu ɗin nan ya ɗanɗana zumanki, in ji Annabi Muhammad. Wato ma'ana sai ya kai ga jima'i da ita. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam al-Baihaqi suka ruwaito hadisin Aisha ta ba da labari makamancin haka. Domin baya ga ita wannan mata Tamimatu bintu Wahabin, ire-iren waɗannan misalai sun auku a zamanin manzon Allah. Aisha ta ce inna rajulan tallaqa imra'atahu salasan, wani mutum ya saki matarsa saki uku, fa tazawwaja zawjan, sai ta aure wani miji, wa tallaqaha qabla an yamassaha, shi wancan miji na biyu sai ya saki matar kafin ma ya jima'i da ita. Fasu ila annabi, sai aka yi tambaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, atahillu lil awwali, wannan matan tana halatta ga mijinta na fari, yana iya aurenta? Qala la, sai manzon Allah ya ce ba halin ya aure ta hatta ya zuqa min usailatiha kama zaqa al-awwalu, sai miji na biyu din ya ɗanɗana zuman ta kamar yadda miji na farko ya ɗanɗana. Wato sai miji na farko ya yi jima'i da ita na biyu kai, sannan take halatta ta koma ga mijinta na fari. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1569. Abdullahi bin Umar ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anir rajuli yutalliqu imra'atahu salasan, an tambayi Annabi game da mutumin da zai saki matarsa saki uku, fa yatazawwajuha akhar, wani ya aure ta, fa yughliqu baba, ya kulla ƙofa, wa yurkhi sitra, ya sake labule, lam yutalliqha qabla an yadkhula biha, in thumma talaqaha qabla an yadkhula biha, ya saki wannan mata bai tara da ita ba, amma dai an ga sun shiga ɗaki kuma sun sake labule, babu shakka bai jima'i da ita ba. To bayan auren ya mutu, fa hal tahillu lil awwal, wancan miji na farko da aka samu saki uku tsakaninsa da ita yana da damar ya mai da auren? An yi wa Annabi wannan tambaya, qala, sai Annabi yake la hatta tazuqal usaila, dan an aure ta, an keɓe da ita a ɗaki, an kulla ƙofa, an sake labule, wannan bai isa ba, manzon Allah yake sai an kai ga jima'i. Wa fi riwayatin manzon Allah yake hatta yujami'a hal akharu, har sai ɗayan miji na biyu din ya kai ga jima'i da ita. Wannan ita ce ka'ida ta farko, kafin mace ta dawo ga mijinta na farko wanda ya mata saki uku, sai ta yi wani aure. Wannan auren da ta yi ka'ida ne a samu mijin ya tara da ita kafin auren ya mutu. Na biyu, idan aka samu an yi wani shiri, abin da ke aukuwa yana yawan aukuwa, mutumin da yake sakin matansa saki uku yakan samu jaraba tsakaninsu, akan samu jaraban so a tsakanin miji da matan. A irin wannan hali ake samu mutane su shirya yanda wani zai aura na wucin gadi ya sake ta don ta dawo ga mijin nata. To fa idan aka yi irin wannan aure bai halatta dai ta koma ga wancan mijin, saboda dalilai da dama. Misali da hadisin da Nafi'u ya ba da labari, Game da Abdullahi bin Umar, yana cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, mujalladi na 2, shafi na 199. Ja'a rajulun ila Ibn Umar. Nafi'u ya ce wani mutum ya taho ga Abdullahi bin Umar, fasa'alahu an rajulin tallaqa imra'atahu salasan. Ya masa tambaya, wani mutum ne ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha akhun lahu min ghairi mu'amaratin minhu. Dan uwansa sai ya auri matan, ba shiri suka yi da mijin ba. Wato asali mijin matan yana da dan uwa, shi dan uwan sai ya auri matan ba tare da shi mijin ya sani ba, li yuhilla hali akhihi, saboda in ya aure ta na wani lokaci zai sake ta, dan uwan sai samu damar mai da matarsa. Hal tahillu lil awwali? Idan an yi haka, shin halal ne ta koma ga mijin nata na fari? Fa qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce la, illa nikaha ragaba. Auren da yake halatta mace ta koma ga mijinta na fari wanda ya mata saki uku shine auren da aka yi shi dan sha'awa. Ita ta yi sha'awan auren, wani ya yi sha'awan ya aure ta, ba wai an yi plan ba saboda a gyara ma wani wanda ya sake ta saki uku ya dawo ya aure ta. Abdullahi bin Umar bayan ya faɗi haka sai ya ce kunna na uddu hadha Sepahan ala ahdi rasulillah. A zamanin Annabi Muhammad idan aka samu irin wannan, mu sahabbai muna cewa zina ake yi. Don haka duk sa'ilin da wani ya shirya wani aure don ya halatta wata mace da aka sake ta sake uku, wannan mutumin ya tabbata zaman zina yake a fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Baya ga cewa kuma manzon Allah ya tsine ma wanda yake yin haka. Hadisai da yawa, yana da wahala a ce wani bai san da hadisan nan ba ingantattu. Ina cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 1827, Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 893, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1570. Hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake Abdullahi bin Mas'ud, Sayyiduna Ali, Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Abbas, Uqbah bin Amir, Abu Huraira, sahabbai ne ga sunan jingim, sun ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhallila wal muhallala lahu. Annabi ya tsine wa wanda ya halatta auren mace da aka sake ta sake uku. Sannan kuma Annabi ya tsine ma wanda aka gyara ma auren, wanda ya nemi gyaran an tsine masa albarka, da kuma wanda ake gyara ma. Wannan hadisin babu shakka ya inganta, malaman sunna duka sun ruwaito shi. Al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, Ibn Majah, ashabu sunan, da al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad, ga al-Imam Nasa'i da al-Imam Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra sun ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ya la'anci duk mutumin da ya halatta auren mace wacce aka sake ta sake uku. Sannan akwai hadisin a Abubakar bin al-Athram wanda ya kawo da shi da al-Imam al-Baihaqi, hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar a zamanin da yake mulki, da yake yana da zafi, Sayyidina Umar yana da tsanani, yana cewa la utiya bi muhallilin wala muhallali lahu illa rajamtuhuma. Ba za a kawo min mutumin da ya shirya a yi aure don halatta masa wata mace da ya saka saki uku ba, a kawo min wannan mutumin da mutumin da ya ƙoƙarin aurenta don ya gyara auren. Waɗannan mutane in aka kawo min su, sai na yi musu hukuncin mazinata, zan tona rami in sa a jefe su. Kaga abin da ɗansa ya faɗa kenan, Abdullahi bin Umar yake cewa mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kunna na'uddu hadha Sepahan, muna ɗaukan haka zina ke kawai. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin Sulaiman bin Yasar, tabi'i ne, yake cewa Sayyidina Usman an kawo ƙaran wani mutum, irin wannan aure ya auku a zamanin Sayyidina Usman, wani ya saki matarsa saki uku, sha'awanta ya shiga ransa, yayi ta ƙoƙarin yadda za a yi ya halatta ma kansa aurenta, sai ya shirya da wani don ya aure ta na ɗan wasu watanni, a sake ta ta dawo gurin shi. Sai aka ɗaura wannan aure, da aka ɗaura sai sirrinsu asirinsu ya bayyana, da asirinsu ya tono, Sai Usman ya sa aka kawo su. Bayan ya raba tsakaninsu sai yake cewa la tarji'u ilaihi illa nikaha ragabatin ghayr dulsa. Wannan matan ba za ta koma ga mijin nata ba saboda wancan aure da aka yi, sai ta yi wani aure da musulunci ya inganta shi, aure na halal, ba aure irin wannan na rudu ba.
In ji Sayyidina Usman. Don haka in miji ya shirya yadda za a yi wani aure don a gyara masa matar da ya saka uku, wallahi auren bai inganta ba, sannan kuma baya halatta gare shi ta dawo. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana cewa lokaci yayi, sai mu dakata a haka mu amsa tambayoyi. A tambaya ta farko wani ke cewa ana iya ɗaurin aure a cikin wata Ramadan? Kwarai, halal ne. Halal ne a yi aure a cikin wata Ramadan, halal ne a yi saki ma a cikin wata Ramadan. Dukkan su halal ne, babu wanda ya haramta. Wannan kuma yake cewa idan mutum ya yi saki sai ya mai da ita, sai kuma ya yi saki a lokaci guda, a yi saki biyu a lokaci guda, wato da ya saki matarsa amma kafin ta fita idda sai ya mai da ita, bayan ya mayar da ita sai ya haɗa biyu lokaci guda, to shin an samu uku?